To irin wannan shine wasu 'yan bid'a suke kalla sai su fara musu da musulmai, suna jayayya cewa wai mu Ahlus sunna salafiya muna ƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wal iyadu billah, muna keta alfarmashi, wai muna cewa bai san gaibu ba. Tabbas muna faɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Wannan ita ce aqidar mu. Amma ko kaɗan wannan ba keta alfarma bace, domin nassin Qur'ani shi ya fara faɗan haka a kan harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair. Da dai na san gaibu, da na yawaita ƙara alkhairi, kuma da wani abu mummuna ba zai same ni ba, zan kubuce, zan zille ma abu mummuna in na san zai same ni. Waɗannan su ne gaibu. Amma irin wannan ilimi ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yake sanar da shi. Daga duk kuma sanda Allah ya sanar da mutum wani mutum wani ilimi, to wannan ya tashi daga gaibu. Dan gaibu shine abin da ko mala'ika bai sani ba. Mala'ikan da aka sa shi yana gadin mutum bai sani ba. Mala'ikan da ke ɗaukar rai bai san yaushe wani zai mutu ba. Sai ranan da wanan zai mutu za a ba shi lissafin mutane da ɗauka a ranar. Imam Malik da ya mafarki ya ce ya ga mala'ikan mutuwa, ba tambaye shi ba yaushe ne ajali na. Mala'ikan mutuwan fa ya gani, sai ce to alhamdulillah, tunda kai ne mala'ikan mutuwa, ka gaya mun yaushe zan mutu. Sai mala'ikan mutuwa ya mai haka da yatsu biyar har ya ɓace mishi a mafarkin. Da gari ya waye sai tambayi malamai ma'ana mafarkin. Kai a tsammanin ka kar a ce shekara 5 ko a ce wata 5 ko kwana 5 ya rage mishi tunda ya yi haka da 5. Duk ba haka ba ne. Ashe yana mishi ishara akan abubuwa guda 5 babu wanda ya san su, waɗanda Allah ya lissafa cewa babu wanda ya san ranar tashin alkiyama, babu wanda ya san wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, babu wanda ya san me zai faru da shi gobe in gari ya waye, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, babu wanda ya san a ina zai mutu, babu kuma wanda ya san yadda Allah ke saukar da ruwa, yawan shi da lokaci da sauransu, babu kuma wanda ya san me yake cikin mahaifa, ma'ana yaya zai kasance a rayuwa. Ba wai kawai scanning ba da mutane suke kuntatawa ba shine ma'ana ayar ba. Babu wanda ya san abin da ke cikin mahaifa ya zai kasance in ya zo duniya, sanda uwar shi ta haife shi, da duk mutanen garin da duk masana, babu wanda ya san wannan dan me zai zama a duniyar nan, zai rayu ya daɗe ko zai mutu da wuri, in ya rayu su waye zuriyarsa, me zai mallaka, me abin da zai yi, me aikinsa, duk babu wanda ya san wannan tafasil ɗin. To waɗannan tafasil ɗin su ne gaibu ɗin. Ina fata mun fahimci wannan. Amma wannan ilimi ne Allah yake sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙari akan ilimin da Allah ya sanar da sauran bayi. Dama kuma Allah yana zaɓen daga cikin manzanninsa ya sanar da su abubuwan da bai sanar da wasu ba, kamar yadda ya ba da labari.